Da umarnin Allah. Kuma wannan tsatsagewa za ta yi ne saboda mala'ikun da suke sama za su sauko. Shine ma'ana sama ta kasance ma'abociyar ƙofofi. Allah yana faɗa: yawma tashaqqaqu as-sama'u bil gamami wa nuzzila al-mala'ikatu tanzila. To Allah ce: wa idhal kawakibu intatharat, idan kuma taurari intatharat, ta farfado, ta fado, ta gushe daga burjan nan nata, ma'ana taurarin gidajen da suke ciki duk suka bar wannan gidajen, suka farfado. Abu na gaba, wa idhal biharu fujirat, idan koguna fujirat, aka haɗe su da juna, aka harhaɗe su da juna, wannan kogi ya haɗu da wannan, suka cakuɗa, da mai ruwan zaƙi da mai ruwan daɗi da mai ruwan zarƙi da mai kowane iri, idan kogi ɗaya ne kawai, duk suka yi da juna. Wannan abin zai faru. Abu na gaba, wa idhal quburu bu'thirat, idan kabururruka aka tumbike su, ma'ana aka tone su, dukkanin mamata da suke cikin kabarurruka suka fito a doron ƙasa. To jawabin wayannan sharaɗai da aka ambata, in kaza ya faru, in kaza ya faru, in kaza ya faru, wani abun da aka ambace su wajen guda huɗu, al'amura ne wanda ike duniya ba taɓa samun kanta a wannan a rayuwa ba sai a wannan rana. To in wannan abin ya faru, Allah ce jawabin wannan shine alimat nafsun, kowace numfashi za ta san, ta san, kowace numfashi ta sani ma qaddamat, abin da ta gabatar na aikin alheri, wa akharat, da abin da ta jirkinta shine na aikin sharri. Kalmar ma qaddamat wa akharat, malamai sun masa fassara kamar guda biyu ko uku, wanda kuma duk wannan fassarar ba wadda ta ci karo da juna, kuma kowace fassara wasu dalilai sun zo akan wannan. Kowace rai ta san abin da ta aikata na alheri ko na sharri, ta san abin da ta gabatar mai kyau ko mara kyau. Ma'ana ma qaddamat shine abin da ta gabatar, abin nan na alheri ne ko na sharri ne. Ma'ana me abin ta gabatar? Abin da mutum da kansa yayi, abin da rai da kanta ta yi, shine ma qaddamat. Aikin sharri ne ko aikin alheri ne, aiki ne mai kyau ko aiki ne mara kyau, shine da kansa yayi. Wa akharat kuma shine ayyukan da ba shi yayi ba amma shine sababin yin su, ba shi yayi ba, shine ya dasa aka yi, shine ayyukan alheri ne amma ba shi yayi ba, amma shine ya haifar da wannan ayyukan alherin, ko yana da gudunmawa wajen aikata ayyukan alherin, ko kuma ayyukan sharri ne amma ba shi yayi ba, amma shi ya dasa aikin sharri, shine sanadinsa ne wannan aikin sharrin ya faru, shi ya koyar da wannan aikin sharri. Shine ma qaddamat wa akharat, abin da ta gabatar. Fasara ta farko, abin ta gabatar na alheri ko ta jirkinta shi na sharri, na wajen alheri shine na sharri. Fasara ta biyu mafi kyau, ya ce kuma tafi kyau, ma qaddamat, abin da kowace rai ta aikata alheri ko sharri da kansa yayi, wa akharat, abin da ta dasa na alheri ko na sharri za a same shi. Kuma daman shine ma qaddamu wa atharahum ko amma suka gabatar da kuma bigiransu. Ya rasu amma ya dasa ayyukan alheri, ya rasu amma ya gina masallaci, ya rasu ya zo ya bai yaro na ƙwarai ina bisa addu'a ina aikin alheri, ya rasu ya haƙa rijiya, ya rasu ya koyi da ilimi ana amfani da shi, ya rasu shine ya kai islamiyya garinsu. To duk islamiyya da ta dosana ko zai iya samu. Haka nan ma kuma ya rasu Dama shi ne ya fara koya yara shan wiwi a unguwarsu. A ga duk yaron da ya zo ya koya ko sai ya samu kamashin. Ya rasu, shi ne ya fara koya wa yara su dinga aiki, su dinga cutar da mutane makami. Shi ya koya wa yara inda ake sace waya domin an kawo zai siya. Sai ya koya musu. To duk wannan mutum sai ya samu. Shi yasa ka gani, kaga ba shi yayi ba, amma ya mutu, amma tarbiyyarsa tana nan. Shi yasa ake so ka daure ka koyi da aikin alheri, kada ka koyi da sharri. Ya rasu, amma shi ya koya yara rashin kunya, ya koya yara inda za su zagi manya, ya koya wa yara yana za su yi rashin mutunci, duk shi ya koya musu. Ya rasu, amma shi ya koya wa yara yadda ake girma manyan mutane, ya koya yara karatun Alkur'ani, ya koya musu salatin manzon Allah, ya koya musu yawan istighfari. To duk sanda suka istighfari, shi ma sai ba shi lada. Ma kaci ne shine alim. To a sanan duk mutum zai sani ga aikin da yayi na alheri, ga kuma ga ayyukan da ya dasa na alheri ya biyo shi, ga aikin da ya na sharri, ga kuma aikin da ya dasa na sharri kuma ya biyo shi. Shi yasa manzo Allah yake cewa, shine hadisin da Annabi yake cewa, man sanna sunnatan hasanatan ko falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati. Wanda ya dasa wani tafarki kyakkyawa, to yana da ladan dasawar da yayi, da kuma ladan wanda shi ma ya zo ya irin wannan aikin, kuma har zuwa nan tashin alkiyama. Haka nan man sanna sunnatan sayyi'atan, wanda ya dasa wani mummunan tafarki, fa alaihi wuzruha, to laifin wannan abin da yayi ina tare da shi, wa wuzru man amila biha ila yawmil qiyama, da kuma laifin duk wanda ya aikata wannan har zuwa ran tashin alkiyama. Yace min gairi an yunqasa min awzarihim shay'a, min gairi an yunqasa, ba tare da an tauye shi wanda ya din, shi ma za a bashi zunubin ko ladan, ba nasa za a rage ba, a'a, nasa za a bashi cikakke, kamar sai a baka wani ladan cikakke. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa duk wanda ya kashe wani a doron ƙasa a bisa ba da gaskiya ba, akan zalunci, to dan annabi Adam na farko yana da kamashin. Yace domin shine farkon wanda ya dasa kashe mutum a doron ƙasa. To kuma haka abin yake. Wannan ne yana ɗaya daga cikin abubuwan da Izzuddin ibn Abdussalam ya faɗa a cikin wani littafin da yake faɗa girman darajoji da Allah ya ba manzon Allah. Yace daga cikin babbar daraja da Allah ya bashi shine wani ba zai iya cin masa ba, ba zai iya cimma ma abin da ya ba, domin duk sanda aka ce la ilaha illallah yana da kamashi. Yanzu wannan karatun da muke yi, to manzon Allah yana da kamashi. To wannan wani irin lada ne zaka iya takaita irin na manzon Allah? Saboda me? Saboda shi Allah ya zaba da ya zo ya dasa wannan addini. To wannan jan hankali ne kan cewa mutum ya daure ya yi aikin alheri, ya yi aikin alheri. Ya ayyuhal insanu, Allah ya ce ya kai mutum, ma garraka bi rabbikal karim, me ya rudar da kai, me ya rudar da kai ne game da Ubangijinka mai karamci? Wai wani abu ne ya ja hankalinka ka mance da Ubangijinka wanda yake mai karamci, yi maka karamcin da wani bai maka ba? Allah ya yi maka karamcin da babu wanda ya yi maka. Wannan ne yasa ake son mutum ya so Allah fiye da kowa, domin babu wanda ya maka ni'ima sama da shi, ba wanda ya maka karamci sama da shi. Ya ce magarraka, me ya ruɗe ka ne? Me ya ruɗar da kai ne? Mana ka dawo hankalinka, baka da hankali ne? Me ya ruɗar da kai ne game da Ubangijinka mai karamci, wanda wani ma da ya tashi ma sai inkarinsa, wani kuma bai inkarinsa ba amma ya kafirce masa, wani kuma a'a bai kafirce masa ba amma ya saba masa, baya ganin girmansa, baya tsoronsa, baya ganin abin da ya masa. Me ya ruɗe ka ne game da wannan? Sai Allah ya fara wace ce, sai Allah ya fara lissafa abin da Allah ya wa dan adam. Ce Allah zai khalaqaka, shine fa wanda ya halicce ka.
Ya samar da kai daga babu. Fasawwaka, ya daidaita ka, ma'ana ya daidaita gabanka, ya sa maka ido, ya sa maka kunne, ya sa maka hanci, ya sa maka haƙora, ya sa maka leɓe, ya sa maka harshe, ya gaban, ya yi maka komai da komai. Jijiyoyinka an ga inda suke yin aiki sai ka sha mamaki. Ba za ka fahimci wannan ba sai wata rana wanda daga cikin irin wannan sutura da Allah ya maka ɗaya ya ɗan taɓo, sai gan shi an ci abin bacci ba, ciwon haƙori yake yi, ciwon ido yake yi, ciwon kunne yake yi. To ina wanda ya maka abin nan? Kaga mutum ina yi wani addu'a ina cewa Allah saka masa da alheri, ya ce ai sanda yake ciwon idan nan ko shi ya kai na asibiti, shi ya ɗauki nauyin magani na, ai ba zan manta da wani ba. To kuma ina wanda kuma ya maka ida? Ina ga wanda Allah zai ci na Allah ci fasawaka, idaidaita ka, shine ya daidaita gabanka, sannan fa'addalak, kuma ya miƙar da kai daidai, ya maka diri na musamman, ka kwanta, ka tashi, ka miƙe, ka yi miƙa, ka yi gudu, ka ja birki, ka yi sauri, ka yi laƙai-laƙai, haka ya daidaita ka. Sai Allah ce fi ayi suratin ma sha'a rakkabak, kuma ya rakkabaka, kuma ya ƙera ka. Ya halicci mana shine ya ƙera ka, ya sarrafa ka, ya ƙera ka fi ayi suratin ma sha'a, a cikin surar da ya ga dama, yanda surar da ya ga dama ya ƙera ka haka. Haka Allah ya ƙera ka, kuma ya maka ƙira mai kyau, ba irin ƙirar dabbobi ba. Shi ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah ce hakika mun halicci dan adam amsa mafi kyawun halitta, mafi kyawun diri, inda Allah ya yi dan adam. Kaga ya masa hannaye da ayyukansu, ya masa kafafuwa da ayyukansu, ya masa kunne da ayyukansu, ya masa baki, kuma kowane kaga ya dace da ayyukan nan nasa. Allah ce kalla, Allah ce bari, ku bari, ku bari ya ku mutanen Makka, ku bari. Bal ba haka nan ba, tukazzibuna biddi, ba wani abu ne duk yake jan ku ba wannan kuke yin jayayya, kawai kuna ƙaryatawa ne da ranar sakamako. Kuna ganin ba zai yi a ce wai bayan wannan rayuwar ako za a zo kuma a bincike ka mai kai a wannan rayuwar, har sakamakon binciken nan a baka gidan rahama ko gidan azaba. Kuna ƙaryata wannan ranar ne kawai. To amma ku sani, wa inna alaikum lahafizi, lalle a tare da ku akwai masu kiyaye ayyukan nan naku. Su wa wai sai wannan kiraman, wasu halittu ne masu girma a wajen Allah, su ne mala'iku, katibina, masu rubuta ayyukan nan naku, kuma ya alamuna ma tafa'aluna, suna sanin abin da kuke aikatawa. Idan kun yi za su rubuta. In ka zo shababu ma za su rubuta. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Idza as-samaa'u infatarat.
Idza as-samaa'u infatarat.
Wa idza al-kawakibu intatharat.
Wa idza al-kawakibu intasharat.
Wa idza al-biharu fujjirat.
Wa idza al-biharu fujjirat.
Wa idza al-quburu bu'thirat.
Wa idza al-quburu bu'thirat.
علمت نفس ما قدمت وأخرت.
علمت نفس ما قدمت وأخرت.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم.
الذي خلقك فسواك فعدلك.
أي صورة ما شاء ركبك.
أي صورة ما شاء ركبك.
كلا بل تكذبون بالدين.
كلا بل تكذبون بالدين.
وإن عليكم لحافظين.
وإن عليكم لحافظين.
كراما كاتبين.
كراما كاتبين.
يعلمون ما تفعلون.
يعلمون ما تفعلون.
الحمد لله.